A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta fara biyan Naira 77,000 alawus na wata-wata ga matasa masu yi wa ƙasa hidima. A kuma labaran za ku ji cewa Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya sanar da soke hawan sallah. Da ƙetare a labaran za ku ji cewa an rantsar da Tijjani shugaban riƙo na Jamhuriyar Nijar na shekara 5. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Gwamnatin tarayya ta fara biyan Naira 77,000 alawus na wata-wata ga matasa masu yi wa ƙasa hidima. Bayan jinkirin biyan sabon alawus ɗin na Naira 77,000 da Shugaba Tinubu ya amince da yin ƙarin watanni 6 da suka gabata, a yanzu matasan sun fara ganin sabon alawus ɗin nasu. A lokutan baya ana biyan masu yi wa ƙasa hidima alawus ɗin Naira 33,000, ƙarin da aka yi tun a shekarar 2020 lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A nan kuma ƙudurin dokar da ke neman cire rigar kariya ga mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoni da mataimakansu ya tsallake karatu na biyu a Majalisar Wakilan ƙasar nan. Ƙudurin na daga cikin gwamman ƙudurori da majalisar ke aiki a kansu a wani ɓangare na yin gyaran fuska ga kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999. Cikin abubuwan da ƙudurin ke fatan cimmawa idan ya zama doka, zai kuma tabbatar da rigar kariya ga shugaban ƙasa. Ƙudurin na fatan cire rigar kariya ga mataimakin shugaban ƙasa, gwamnoni da mataimakansu, inda zai taimaka wajen magance matsalar cin hanci da rashawa, hana ɗaukar hukunci a kansu sakamakon wani laifi da suke aikatawa da ƙarfafa tsare gaskiya tsakanin masu riƙe da muƙamin gwamnati. Sai dai ƙudurorin dokar na buƙatar amincewar Majalisar Wakilai da Majalisar Dattawa na ƙasar nan kafin ya kai ga shugaban ƙasa, wanda zai rattaba hannu a kansa sannan ya zama doka. A wani labarin kuma, Mai Martaba Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya sanar da soke hawan sallar da aka saba yi duk shekara kamar yadda aka tsara gudanarwa a baya. Sarki ya bayyana haka ne a cikin wani takaitaccen faifan bidiyo da ya fitar a daren ranar Laraba, inda ya bayyana dalilan da suka sanya aka dakatar da shirin hawan sallar. Ta cikin faifan bidiyon, Sarki Aminu ya bayyana cewa ya ba da umarnin soke hawan ne sakamakon ƙoƙarin da malaman addinin Musulunci da kuma dattawa suka yi wajen ganin an samu zaman lafiya, inda ya buƙaci mazauna birnin na Kano da su yi amfani da lokacin bikin sallar wajen ziyartar 'yan uwa da abokan arziki tare da samun damar halartar bikin sallar. Da ƙetare kuma, an rantsar da Janar Abdurrahman Tchiani a matsayin shugaban riƙo na Jamhuriyar Nijar, wanda zai kwashe tsawon shekaru 5 yana jan ragamar gwamnati kafin miƙa mulki. Hakan dai wani ɓangare ne na aiwatar da rahoton babban taron ƙasar da aka yi a watan Fabrairun da ya gabata. An yi bikin rantsarwar a babban ɗakin taro da ke babban birnin ƙasar, inda ya samu halartar sojoji da kuma manyan masu ruwa da tsaki a ƙasar. Kafin shan rantsuwar na ranar Laraba, Janar Tchiani ya kasance shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, wanda aka kafa tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Duka duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.